Za mu tashi aya 143, suratul An'am, samaniyata azwaj. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثمانية أزواج. Wannan yana da ta'alluki da wa huwa alladhi ansha'a jannatin ma'rushatin wa ghayra ma'rushat, aka ci gaba cewa min al'ami hamulatan wa farsha. Wato dangane da waɗannan mutane masu haramtawa su halasta, su ce wannan abu haramun ne. Wa qalu ma fi butuni hadhihi al-an'am khalisatun li dhukurina wa qalu hadhihi al-an'am wa qalu hadhihi an'am wa harthun Hijr la yat'amuha illa man nasha'u bi zami. Daga nan ne tushen magana. Wato ainihin suna cewa waɗannan dabbobin da waɗannan kayan gona ɗin haramun ne, ba wanda zai ci sai wanda aka yadda ya ci bisa yadda suke rayawa. To sai kuma Allah ta'ala ya ce to shi ne ya fari komi, jannatin ma'rushatin wa ghayr ma'rushatin wa min al-an'ami hamulatan wa farsha. Wato da tsiro da dabbobi na ni'ima duk halittar sa ne. Shi kuma bai ce wannan haramun ba ne wancan halas a cikin tsiron da ake ci da kuma dabbobin ni'ima, raƙuma da shanu da awaki. Bai ce waɗannan in sun kai suka kai shekara kaza ko suka kaza ba, baya baya ga inda ainihin abubuwan da aka haramta kamar matacciya ko wanda aka yanka ba da sunan Allah ba. Amma dai wannan wanda suke rayawa su ce wannan ya ta haramta saboda ta yi kaza ko ta haifi 'ya'ya kaza, su suka kirkiro. To dangane da wannan ne ci gaban magana samaniyata azwaj, dangogi takwas, wato na dabbobi ina na dabbobin ni'ima dangi takwas ne. Min al-dha'n ithnaini wa min al-ma'z ithnain. Daga tumaki akwai dangi biyu, daga kuma awaki akwai dangi biyu, wato mace da namiji na kowanne kenan. Qul azzakaraini harrama, wannan huɗu kenan ya baka ko huɗu kenan. To qul azzakaraini harrama am al-unsayni amma ishtamalat alaihi arhamul unsayin. To kace a cikin waɗannan dangogi guda huɗu, maza biyun ne aka haramta ko mata biyu ne, ko abin da cikkunan mata biyun suka tara ne suka haramta? Wato wanne ne harama a ciki? Wanne ne mahalicin wa'annan dangogin dabbobi? Allah ta'ala. To su da suke cewa wannan haramun ne wancan halas ne, to ka tambaye su to wanne ne daga ciki Allah ya haramta? Wato cewa mashtamarat alaihi arhamul unsayni kaman yan tayi kenan a cikin cikkunan ƴaƴansu wanda kafin a haife su. To na ciki ne aka haramta daga cikin biyun nan, ko mazan ne aka haramta ko matan aka haramta? Nabbi'uni bi ilmi in kuntum sadiqin, ku bani labari da ilmi in ku masu gaskiya ne akan cewa akwai haram akwai halas a cikin waɗannan dangogin dabbobi. Sai a ce to wanne ne haramun din? Wa min al-ibli ithnayn wa min al-baqr ithnayn. Daga cikin raƙuma kuma akwai dangi biyu, da shanu kuma akwai dangi biyu. Kowane dangi biyu yana nufin maza da mata. Wannan shi ya kawo jimlan samaniya ta azwaj din kenan, dangi takwas kenan. Shanu, abin raƙuma akwai namiji da mace, shanu akwai namiji da mace, awaki akwai namiji da mace, tumaki akwai namiji da mace. To in ka jimlata ka sami takwas. Wato dangi huɗu ne kowanne, kuma jinsi huɗu ne kowanne, kuma akwai dangi biyu a cikin jinsi ɗin, ko kaga takwas kenan. To su ma wanne ne aka haramta? Qul azzakarain harrama amal unthayn amma ishtamala alaihi arhamul unthayn. To ka ce ka tambaye su cikin raƙuma da shanun nan maza da mata, to mazan ne aka haramta? An kira shi da tasniya saboda namijin raƙumi kenan da namijin sa, ko macen raƙumi da macen sa, wanne ne a ciki aka haramta? Ko an mashtamalar alaihi arhamul unsayin, ko tayi ne wanda ke cikunan uwaye unsayin mata biyu kenan. Idan akwai ɗa a ciki, wato shine aka haramta? Tambaye su to wanne ne haramun a ciki? Am kuntum shuhada idh wasakum Allahu bihadha, ko ku masu shaidu ne a yayin da Allah ya muku wasiya da wannan? Wato daga ina ne kuka sami wannan ilimi na cewa wannan haramun ne?
Kun san a baya mun karanta a Ma'ida, kai a Ma'ida suna faɗin cewa ainihin akwai wata dabba da suke ce mata bahira, akwai sa'iba, akwai ham. Kowanne sukan faɗi, aka ce wannan in ta haifi tagwaye har sau biyar, ‘ya'ya 10 kenan, to za a ce mata kaza. Yanzu nonon ta sai wani suwa da wani za su sha, kuma ba za a hau bayan ta. Ko kuma a ce wannan in ta haihu sau kaza, ta samar da kaza har ta sami jika, to ita kuma kaza, da irin wa'annan dai. To in wa'annan da gaske ne, zai zama akwai inda aka samo taskan wannan ilimi, ko ba ka ban? Dole zai zama akwai hujja, ba kawai da ka ake faɗan abu ba. Kun san al'adan gargajiya haka zaka ji kawai, sai in ka sai ka ji an ce wai ba a yin haka, sai ka ce musu me dalili, sai wata tsohuwa ta ce maka to dama haka nan tun muna yara haka nan ba a yin haka nan, shikenan kawai dalili. To ba ai wannan ba hujja ba ne ba, ba a yin haka nan tun kina yarinya, to kafin a yi ubanki ba, in ke tsohuwa ce, ya abin yake tun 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 tun. Ba wannan ba hujja ne kawai don haka nan dama ake ci a tattayi ba. Ina hujja? Kasan da yawa gargajiya zaka ga haka nan ne kawai, sai mutum tsaya tsayin da kacewa shi tun su abin da suka san ake ke kuma za a saba ba. Ce ko da ma haka din ne, haka kuka san ake. Idan abu ma'rufi ne, masha Allah, addini ya umarni da ma'rufi. In abu munkari ne, masha Allah, addini ya hana munkari. Amma ba zai zama dalili din kawai saboda kawai haka aka gada ba. Dole ya zama akwai wata hujja cewa wannan abin ma'arufi ne saboda dama addini ya ce yana da kyau. To shikenan, ga kuma hujja, aya ko hadisi ko hukuncin hankali ko siratul uqala, duk sai yana iya zama dalili. Amma haka kawai mutum ya riƙe wani abu ya ce a tafi haka za a yi, kuma ka rasa dalili a ce ai ba yadda za a yi haka abin da za a yi ke. To idan al'adar mutane ne, kamar misali sun saba su kan yi haka ne, jikinsu ma har ya saba da shi, ba komai, kamar sun saba suna cin tuwo, ba a ce musu sai an kawo aya da hadisi ba sannan a ci tuwo. Ai ta cin tuwon ba damuwa, ko a sha fura da nono ba damuwa, ko kuma a yi ganda in an haihu bayan kwana 3, ko a sha kunun kanwa, duk ba komai. Amma a zo da wani abu a ce wannan haramun ne, ko ba lura ba haramun ne, to sai da hujja. Ko ba lura ba wannan haramun ne ba a yi samsam, to dole a kawo hujja, don Allah ta'ala ke haramta abu. Ko ba lura ba a ce wannan haramun ne, to sai da hujja daga wajen Allah. To ka ce da su, to ku shaidu ne lokacin da Allah ya muku wasiya da wannan, kamar ya aiko da annabi ne da sako, ko kuma na shaida, ina yake ina wannan ilimin? Ko sai a ce ai tun lokacin da aka aiko annabi Isma'il ne aka yi masa wahayi aka ce hakan, sai amma sai mu ce to ina hujja, ina yake a rubuce, ina isnadi in hadisi ne, ko ba haka ba ne? To kaga sai shi ko wannan aka kawai shaci faɗi ne kawai. In abin diddigin asalin abin ne kila da yawan al'adu irin wannan ba ma ka sadin wane ya kirkiro, amma wani ne ya kirkiro. Yau da kullum aka saba ana yi kuma aka manta da ma asalin abin, amma wani ne kawai ya bushi iska kawai ya yanka magana, shikenan sai shi ai haramun ne, shikenan. Wala taqulu lima kasaba alsanatukum al-kadhiba hadha halal wa hadha haram litabtaru ala allahi al-kadhiba wa antum ta'lamun. Wato mutum ba zai kawai yanke abu ce wannan halal wannan haram, a wannan shari'a kawai ke wannan shari'ar Allah. To ku shaidu ne yayin da Allah ya wasiya da wannan ya umarni ce wa'annan haramun ne. Ka san me za su ce anan? Kowa sai ya turus. Ai ko ta kalile ne kawai na kakan iyaye da kakanni, hakan nan ne muka girma muka ga ana illa iyaka. To wannan ba hujja ce ba. Faman adalmu mimman iftara ala Allah kadhiba li yudilla an-nas bighairi ilm. Wa ya ci zalunci daga wanda yake kirawa Allah ƙarya don ya ɓadda mutane ba tare da ilimi ba. Wato wannan babban azzalumi ne, ma'ana ba wanda ya kai shi zalunci. Kirawa Allah ƙarya shine a haramta abu, ka ce wannan haramun, alhali Allah kaɗai ne ke haramta. Wato halartawa da haramtawa haƙƙi ne na Allah shi kaɗai, banda Allah ba wanda yake da haƙƙin ya wannan. Saboda ka duk wani wanda yake haram halas, to in dai ba yana kawo mana hujja ne daga aiken Allah ba, ko ba lura ba, to ya kira wa Allah ƙarya. Na'am, akan samu bai za su fatawoyin malamai su ce wannan haramun ne, amma ba wai suna cewa haramun da mujarradin su suke haramtawa ba.
Suna la'akari da shi wannan abin ne su lura da ya haramta saboda dalili kaza na shari'a. Alal misali, duk abin da za ka ce cutar da kai ko ya kai ka ga mutuwa ya haramta, ko ba lura ba? To in suka ce haramun ne wannan, alhali ba hadisin da ya ce haramun ne, ba sun kirkiro haram ba ne, sun yi amfani da wani hadisi ne da ya ce bai halatta mu mutum ya ci abin da zai kai ga ƙarshen rayuwarsa ba, ya kashe kansa ke ko? To da wannan hujja din, ko kuma wannan abin yana gadar da fasadi a ƙasa, aikata wannan zai sa mutane su shiga kwaɗayi ko kuma su riƙa ya kashe abin zuciya ko ya sa sha'awa ya galaba akan mutum ko wani abu haka haka, sai amfani da wani dalili na shari'a a ce ya haramta saboda wannan dalilin, ba shi a ƙashin kansa ba, saboda wannan dalili na shari'a din ne, to sai ya zama haram tunda yana kaiwa ga haram. Duk abin da zai zama ya kai ga aikata haramun, lazim in an yi shi za a aikata haram, to sai ya zama haramun shi. Haka kuma idan har kuma har suna ce wani abu wajibi, in suka ga wani wajibi ba zai tabbata da shi ba sai da shi, duk abin da yake wajibi ba zai tabbata ba sai da shi, to sai zai zama wajibi, ko ba lura ba? To ka gani, saboda haka ko kuma a ga wani abin da yake lalle in har ba a yi shi ba to za a sami mafsada, ko kuma lalle in lazim ne a yi shi in za a sami manfa'a iri kaza, wanda kuma lazim ne a samu wannan, to sai ya zama wajibi. To ta wannan fuska din, wannan baya shi a cikin halastawa da haramtawa, ko ba lura ba? Abin da yake cikin halastawa da haramtawa, ga abu halas kawai haka kawai sai wani bushi iska ce haramun, ba wani hujja na shari'a, to shi ne kirawa Allah ƙarya. Inna Allah la yahdi al-qawma zalimin, Allah ko baya shiryar da mutane azzalumai masu zaluntar kansu da kiran ƙarya ba tare da hujja ba, su ce kaza ne, kaza halas ne, kaza haram ne, su tsaya akai ba wani dalili. To wannan ɓatattu ne, ba shiryayyu ba ne. To na'am, akwai halas da haram wanda Allah ta'ala ya ba da umarni, wanda aka samu daga wajen Allah, shine na ake ga musu qul la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amuhu illa an yakuna maitatan aw daman masfuhan aw lahmi khinzirin fa innahu rijsun aw fisqan uhilla li ghayri llahi bih. To ka ce ni ba ni samu cikin abin da aka yi min wahayi a gare shi, aka yi min wahayi a gare, aka yi wahayinsa gare ni, ban samu wani abu a cikin abin nan da aka yi min wahayinsa ba ne, tunda ni ana yin min wahayi ne, wato kai manzo zaka ga masa kan, tunda ni Allah ya aiko ni kuma yana min wahayi. To cikin wahayin da yake min, abin da ya min wahayinsa, ni ban ji ya ga min wani abu wanda yake haramun ne akan mai cin abinci kada ya ci shi ba, wai haramun ne ya ci shi ba, wato ma'ana cikin dangogin abinci kenan. Abinci ɗin nan na da muke magana akai shine ainihin tsiro kamar tsaba wannan ake shuka, shuke-shuke da ake yi, da kuma dabbobin ni'ima, wannan dangi takwas ɗin, raƙuma, shanu, awaki da tumaki. To cikin waɗannan ni ba a yi man wahayin aka ce ɗaya daga cikin waɗannan haramun ne ba akan wani mai ci a ce haramun ne kada ya ci shi ba, illa an ya kona maitata, sai dai in ya zama matacce. Yau to kaga wannan dabban saniya, raƙumi, abin nan, akuya, tunkiya, ba halas ba ne a ci naman su, a yanka a ci. To in suka mutu da kansu to ba a ci. To ni wannan an gaya min cewa in dai kawai don kashin kansu suka mutu ba a ci, haramun ne, wato ba a cin mushi. Audaman ko jini, jinin kuma masfuhan wanda ake shekarwa yayin da aka yanka dabba. Idan aka yanka dabba, jinin nan da ke fita to shekar da shi ake, shine masfo, ba a cin shi. Wasu al'adu na wa'yansu mutanen da suke ba musulmi ba sukan tara wannan jinin sai su riƙa ci, sai su tara shi su daskarar da shi, sai ya kauri har su riƙa yanka shi kamar hanta. An ce wa'yansu ma'anan sukan riƙa yin hakan, suna ce masa wai danjini, har sa ana samun mahauta na saidawa, sai a ce za ka sai danjini, sai ya riƙa yanko shi kamar hanta, sai mutane su je su dafa shi su ci. To haramun, ba cin jini, jini abin shekarwa. Dan da ake ce mishi masfo saboda jini in yana cikin nama ba damuwa, kamar ana yanyanka nama misali, sai ana wurgawa a tukunya, to ba mamaki kaga ɗan ragowar jinin da ke cikin naman yana fitowa, to shi ba komi, wannan ba shine jinin da aka haramta ci ba, ko ba lura? In jini na ma dama yana cikin nama shi ba damuwa.
Amma a tattaro jini a ci shine ba a yin haka. Ko wasu ƙabilu a Afirka ta Gabas ana ce masu Masai, suna cin jinin shanunsu, suna kiwon shanu ne, suna cin jinin shanu da ransu, sai su yanka jikinsu su tara jinin su dafa su ci abinsu. Saniya da ranta za ake ɗiban jininta a ci. To shi wannan shi ma haramun ne. Duk abin da aka fitar daga jikin mai rai a yayin rayuwansa, wanda ainihin rayuwa ke zai kewa gare shi, wato zai ji ƙara, zai ji ciwo in abin a fitar da shi, to najasa ne. Banda abin da yake la tahulluhul hayat, kamar gashi, shi ba najasa ba ne, ba ana ci ba ne, amma ana iya amfani da shi wajen kamar saƙa, misali a saƙa tufa a kuma sa, ko ba a yanka dabba din ba. Akwai min nake bayanin suf a wani karatu a baya cewa wa'ansu wurare ragunan su na gashi mai yawa har a aske, a kaɗa, a yi zare, a yi tufa da shi, shine so. To shi wannan ba najasa ba ne, amma ba abinci ba ne, ko ba lura ba. A dangin ba najasa ne ba, amma ainihin shi na jini in aka fitar da shi ko fata ko wani abu a jikin mai rai shi kenan, ko da saniyan nan ne da ka gani ba ana yanko naman ta tana da rai ne a bar raguwar ta aje a dafa naman tana da ranta a ƙyale ta, ba zai yi ba. Sai in an yanka da sunan Allah amma shi ta abinci kenan yanzu bisa halattawan Allah kenan. To amma jini wanda aka shekar shi ne ba a ci haka zalika kuma wanda ko da abin yana da rai a tsotsojin kamar da masai ke yi a ci. To duk lokacin da ka ji an ce maka kaza haramun ne, to akwai hikima. A wani wuri na ban kiyaye ba dai, ko a wata daga ɗaya daga cikin a'imma ne ko Imam Ja'far Sadiq ne ake tambayansa dangane da me yasa Allah ya haramta kaza, me yasa ya haramta kaza. To daga ciki aka a cikin tambayar na kiyaye wannan cewa me yasa Allah ya haramta jini, sai ce mai cin jini zuciyarsa na bushewa. To tana iya kaiwa ma uba ya kashe ɗansa saboda yana cin jini. Yare ko in ka saurari irin al'adar Masai ɗin nan, ka ji irin miyagun abubuwa da suke da shi na ban al'ajabi ya sakamakon cin jini ɗin. Wato cin jini na busar da zuciya. Damun masfu a yanka saniya jinin ya kwarara a tara a daskar a dafa a ci, yana busar da zuciya, zai iya sa uba ya kashe ɗansa bai damu ba. Kun san ko kai ɗa ya kashe uba wani abu ne wanda yake da wahala, don har ma akwai intifa'ul ubuwa, dan ana ganin kamar uba ba zai ya kashe ɗansa ba, ko ba lura ba, amma saboda cin jini yana iya yin haka. To wannan kenan, in har cin jinin saniya zai busar da zuciya, ina ga masu shan jinin mutum. Yanzu shaiɗanun nan sun sawwala masu su ci jinin mutum su sha sosai, har da na jariri ma mutum shi da kansa zai yanka jaririn ya tatsa jinin kuma ya sha. Sai kake ganin wa'annan mutane ke kasassun zukata, ana ce musu shugabanni, ke kasassun zukata. In ka ce musu dabbobi ka ƙwari dabba, ba kai ma dabba adalci ba, domin dabba ba ta kisa saboda kisa, tana cin abinci ne. Zaki haka kawai ba zai tashi je banke barewa ba, in ba yunwa yake ji ba sai barewa ta zo ta wuce a gaban sa ba ruwan shi da ita. To su ko waɗannan mutanen in ka ce musu dabbobi sai mu ce ai dabbobi sun fi su civilization, sun da dabba waye ya ce su ko shedanu kawai suke zama, shedanu kawai suke zama, sai ya zama kawai saboda zukatan sun buɗe ba su tausayi sam. Ga mutane ana mutuwa bai dame su ba. Kuma ainihin ana ciwon sankaro, kowane chairman na local government yana son a yi sankaro a local government ɗin shi don a bashi kuɗin sankaro ɗin ya sankara kuɗin. Fatansa shine a yi sankaro a local government ɗinsa. In ya ga wani local government da ake sankaro sai ce ma chairman su wani kun rabauta na ma mu za a yi sankaro. In ya samu mutum uku na yi sai ce 30 ne, sai fito da su ya baje, yana ta fatan su mutu don ya nuna gawa ya samu kuɗi. Kaga wani, kaga ba kunya ba tsoro, yau kwanan mu wajen huɗu a jere ba wutar lantarki, ba abin da ya dami tsinannun, ko ba ruwan famfo, ba abin da ya dami tsinannun, busa sun zakata ma cin jini, ko cin jinin saniya suke, wallahi zuciyar za ta buce, ba sanar mutum ma suke sha tsinannu. Allah ya musu abin da ya dace da su duniya da lahira. To cin jini haramun ne, ko ba lura ba, jinin dabbobin da aka halatta cin naman su, ko ba lura ba, na shanu da raƙuma da awaki da tumaki, in an yanka su a tara jinin a ci haram ne, shi ake magana akai.
Wa ke tunanin mutum ana cin mutum ne ballan a sha jininsa? To na wannan dabbobin da ake cin naman su ne aka haramta. Aw lahmi khinzirin, ko kuma naman alade. Shi dama shi ba shi cikin an'am, shi alade ba shi cikin an'am dama. Ba alade kawai aka haramta cin namansa ba, ana cewa ainihin abubuwan da suke haramun dangane da abinci da abin sha ana samun su a Alƙur'ani da hadisan Annabi, kuma malamai sun fayyace ta yadda suke gane abin da ya haramta. Alal misali, sun ce cin maciji haramun ne. Dalili, saboda Annabi ya ce a kashe, da ana ci sai ce a ci mana. Alal misali, an ce a wani lokaci manzo Allah ya da zango a wani wuri, shiga wani kogo, sai ga wata macijiya ta fito, sai ce ku kashe ta, sai aka bi ta za a kashe ta, sai ta kuɗe wani abu, sai ya murmushi ya ce shikenan, Allah ya kiyashe ku sharrin ta, ya kira shi ta sharrin ku. To da abinci ne zai ce a kashe, sai ya ce a kama yanka. Saboda haka daga nan aka sami cewa ba a cin maciji, ba maciji ba, duk dangin abin da ake ke tafiya da cikin sa, reptile, duk ba a ci. Kadangare ne, kado ne, damo ne, mene da abin kunkuru ne, duk abubuwan da suke tafiya da cikin su duk cikin su ba a ci. Ko ba lura ba. In kana son ka ji bayanin wannan, ka karanta littafin fiqhu, Kitabul At'imati wal Ashriba. Zaka ga littafin abinci da abin sha, zaka ga jerin dabbobi daban-daban da ake da ba a ci. Sun hada da karnuka, duk irin nau'o'insu, da kyanwoyi, duk nau'o'insu cikin da beraye, duk nau'o'in bera, tun daga ɗan ƙaramin bera har zuwa jauji katon beran, duk kyanwoyi kuma kowane irin kyanwaye, ko tunkun juda ne har damisa. Haka kuma ba a cin zomo, wasu na kiwon zomo suna ci, ba a cin zomo, haramun. Na gida ko na daji, bera na gida ko na daji. To a wannan bayanin shi yana cikin mahallinsa, nan ba mahallinsa bane. Ana samun haramun na abincin da ake ci a Alƙur'ani da hadisi, ko ba lura ba. Sannan littattafan fiqhu kai da wani gaske kai ka iya shiga cikin littattafan hadisin duk ka je ka ga gano, ko ba lura. Kamar mutum yana son ya ci tuwo, ina jin yunwa zai ci tuwo, kuma yaro ne shi kamar Humai. To idan aka ba shi dami, aka ba shi rago, aka ce ga tuwo nan, to an ce ya mutu da yunwa. To dami da ragon ne shine kamar Qur'ani da hadisi. To su malamai sun sussuke, sun surfe, sun sheƙe, sun daka, sun niƙa, sun tankaɗe, sun rere, sun targa, sun yi kwashe, sun malmala, sun ajiye waje guda. Kuma sun riga sun yi miya, sun haɗa naman sun da sauransu, har sun yanka su kuɓewa da albasa da sauransu, sun haɗa, ga tuwo ga miya naka kaci. Fiƙihu kenan. Saboda haka sai ka je a cikin fiƙihu zaka ga ainihin risala amaliya ta mujtahidi. Ban ce muku kowane irin fiƙihu ba, don akwai fiƙihun ama, zaka ji an ce macijin nan wai ana iya ci, wai an aminta da samun shi, wai guban shi, in an aminta da guban shi ba komai ana iya ci, lalle ba a ci. Zaka ga sun wa'insu abubuwan da suke sun haramta, amma su sun ce ya halatta saboda dalili kaza. Saboda ka sami risala amaliya ta mujtahidi, zaka ga bayanin atima wal ashriba, wanne ne suka halatta, wanne ne suka haramta. Ko shi ma an ka sami ɗan ƙaramin sassauƙar risala zai fi sauƙi akan babbar risala, don an san risalolin ɗibga ɗibga ne, magana na da tsawo. Amma lalle duk lokacin da ka ji an ce shari'a ta haramta maka wani abu, to ka tabbatar cuta ce gare ka, zai cuce ka duniyanka da lahiranka. Don Allah ta'ala masanin halittansa ya san abin da lazim wannan abin zai cuce shi, sai ya hana shi. Saboda ka duk lokacin da ka ji an ce shari'a ta hana ka abu, to maslaha ce gare ka. Tana iya saboda dogon bincike wasu su gano, amma bayan nufin lalai sai su aiki da shi. Alal misali, da yawa sun san shi alade ɗin nan yana da cututtuka da yawa. Kuma lallai daga cikin abin da alade yake gadarwa, yana sa rashin kishi. Menene ke ƙara? Janareta ne babba? To shi kenan, mu je zuwa, Allah ya isa. Wato kenan shi cin naman alade, shi kuma masu hikima sun gano cewa ainihin yana gadar da rashin kishi, mutuwan zuciya. Na cin jini yana kashe zuciya, mutum ya zama mugu. Shi ko cin alade yana sa rashin zuciya, ya zama shi mutum baya da kishi. Shi yasa kaga bature saboda cin naman alade sai ya je wani sai ya ɗauki matarsa suna rawa, yana kallo gaban yana zaune haka, wani yana rawa da matarsa, bai damu ba. To yana cin alade, abin da ya dame shi. Har ma wani yana iya rungumar matar, abin da ya dame shi. Sai wani lokaci sai ce, na ga kin rungumar wani, to kai ma ba kana rungumar wancan ba? Eh, to haka ne.
Duk maciya alade, wannan gira ɗin ne mutum ya zama yana kishi. Ainihin wanda zaka ga musulmi suna da wannan, sai ka ga su Turawa ba su da wannan, bai dame su ba saboda cin naman alade yana sa zuciya ta zama kai zama abin da ya kamata ya dame ka bai dame ka ba. Abin da ya kamata ka ji kunyarsa sai ka ga baka jin kunya. Baka ga shi zai baya jin kunya ya tsare shi a gaban ƴaƴansa ba, su bai damu ba saboda yana cin alade. Shi bai san me ake ce ma kunya ba, bai san me ake ce ma kishi ba. To cin naman alade ya sai gada da wannan. Saboda haka lokacin da kaga an ce maka haramun ne, to akwai abin da yake. Na ji wannan a talabishin ɗin Kaduna, ina sauraron wani shiri da suke, ina kallo. To shikenan sai suka yi wani program dangane da wai naman alade. Da Hausa ne kuma. Suka nuna waɗansu annakun Kaduna suna sayar da alade ɗin, aka je aka fira da mahaucin aladen, ya ce har Chinese ma suna zuwa su siya. To wai sai shi wannan mai gabatar da shirin kuma musulmi ne. Wai wata rana wani musulmi an gyara alade ya ci bai san alade ba ne. Sai da ya gama ci sai aka ce, "Ka san alade ne?" Sai ya ce, "Ha, ashe da daɗi aka ce mana mu daina ci." Wai shi yayi ba'a ne yayi dariya. To ai Allah ne ya ce a daina ci. Allah ya ce maka ka daina ci abu mai daɗi ne? Kulu min tayyibati ma razaqnakum. Duk abin da kaji Allah ta'ala ya hana ka, to cuta ce gare ka. Na'am, ta yi mai cin alade ya ce shi ya ji da daɗi. Amma cutar wanda yake gadarwa fa, ina amfanin mutum bai da mutunci? Mutum ya rasa mutunci, bai san abin da ake ce mutunci, bai san me kunya ba, bai san me kishi ba. Suna ganin su kamar dabbobi, suna wa'insu irin ɗabi'o'i, saboda akwai tasirin abin da ake suke ci tare da su. Tsaraici ba wani abu ne a wajen Bature. Haka ma abin al'amuran Bature ya wuce wannan, saboda rashin kishinsa ma har ma yana gayyatar wani ya zo ya wani abu da matarsa shi ya kalla. Shi abin ya burge shi kuma ya riƙa zullo yana. Har matan ta ce, "Kai, wannan mutum ai akwai shi da ƙoƙari," ko ya ce, "Ai shi ma ya gani." Ko dabba ma tana kishi. Wannan ma ga wani yana kiwon irin bareyin daji ɗin nan. To ya je yana ba su abinci, ba sai ya kusa da matan barewa ba. Irin barewan dajin nan mai ƙahonin nan, wa'insu kamar itatuwa. Haba, da ya dinga tursasa shi da ƙyar jami'an tsaro suka ƙwace shi. Ƴan kwana-kwana da ƙyar suka ƙwace shi. Sai aka ce ai yayi kusa da matar barewan ne, shine kuma ya ji haushi. Kaga dabba ma tana kishi kenan. Ba kan ga kadangaru na faɗa ba, ai duk akan mata ne. In ka kadangare ya kewaye wani wuri, duk matan da ke wani area nasa ne, kada wani kadangare ya zo ne. Sai ka ga ka ana ta karkawa, zo ai duk su canza launi su kumbura. Ai duk akan mata ake yi. To kaga dabba ma tana da kishi, amma sai kaga shi maciyin nama alade bai da shi. To Allah mahaliccinka ya san cewa wannan yana zai gadar maka da waɗansu masifofi ne, shi yasa ya hana ka. To shi dama alade tun farko baya cikin jumlan an'am ballantana. To amma dai tunda wato yana faɗin abubuwan da inda aka san an haramta. Fa innahu rijsun, shi wannan a wa'annan, wannan shi alade khasatan kenan. Shi wannan rijis ƙazanta ne. Au fiskan ko fasikanci ne. Au a nan ba ma'anan ko ne ba, ma'anan kaman bal ne, bal fiskan ne, makai ma fita da'a ne. Cin nama alade fita da'a ne. Uhilla li ghairi llahi bi, wanda kuma aka yanka ba da sunan Allah ba. Dan asalin akan kira abu, akan kalmar uhilla daga abin da ake ce ma hilal ɗin ne ko ahilla. Kun san ana ce ma talbiya, ana kiranta haka, akan ce mashi ihlal. Ihlal talbiya, kace labbaik Allahumma labbaik. Ma'anan ihlal daga murya da abu. Na'am. Daga murya, daga murya ne ihlal. Wato tun da yake ainihin su masu yanka suna cewa da sunanka za su yanka, sai aka ce uhilla li, wato an ɗaga sunan wani ba Allah ba. Ma'ana an kira sunan wani. Kaga wannan kuma har wala yana magana ne dangane da har an'am in aka yanka ba da sunan Allah ba, kamar yanke-yanken yan bori sukan yanka ma aljannu raguna da awaki, to zai zama haramun ne a ci. In ɗan bori ya yanka ma iskoki awaki, ya ce da sunan doguwa, sai ya gutsura kan rago, to shi kenan ba za a ci ba, ko ba lura ba.
Sai shi ka'idan yanka na maida an'am abinci yana da sharadi, yana da ka'ida. Na farko ana yankawa da sunan Allah, sannan kuma akwai adab, cewa sai an ainihin sai an yi, akwai sharuɗa, akwai adab. Wannan shi ma yana mahallinsa a kitabul zaba'i. In ka duba na Al'at'ima wal Ashriba zaka ga kitabul zaba'i, zaka je batun yanka. Ka'ida ne a yanke makogoro da jijiyoyin nan guda. Makogoron kuma zai hada da hanyar abinci da na iska, sannan kuma da jijiyoyin nan guda biyu dole ne a yanke su. Sannan kuma akwai adab da ya nuna akwai ambaton sunan Allah da fuskantar alƙibla. Shi ma wannan yana mahallinsa a cikin littattafan, a cikin kitabul zaba'i zaka ga wannan batun yanka. Don aka yanka abu ba da sunan Allah ba, kamar masu bautan gumaka in suka yanka ma gumakansu yanke-yanke ba a ci. Wannan ba yana batun alade bai taso ba, saboda shi dama shi haramun ne, an yanka shi ko ba a yanka shi ba. To duk da haka nan aka ce fa man turra ghaira bagin wala adin fa inna rabbaka ghafurur rahim. Wannan duk aka buƙatar da shi, wato tilasta sa shi ya ci abin da aka haramta masa ci, ko da ko naman alade ɗin ne, ko kuma ko mushi, ko abin da aka yanka ba da sunan Allah ba, ya zama shi yanzu tilasta sa shi ya ci, saboda in bai ci ba zai mutu da yunwa. Shine gaira bagin, ba yana mai shishigi ba, shishigi a wajen yana son ya ci ne ya sami dalilin ci din. Kamar wasu na cewa wai adalin da aka na cin alade don an gane cewa yana da cututtuka ne a jikinsa. Na'am, yana da cututtuka. An ce da mutum zai aje ɗaukar naman alade, in ya kwa ya dan jima, in ya zo zai ga tsutsotsi ne. Kuma yanzu haka da zai mutum sa irin tabaro mai hangen kusa ɗin nan ya mai da abu mai girma, to lalle zai ga tsutsotsi ne kawai suka haɗu suka yi nama. To kuma in mutum ya ci sukan tashi a jikinsa. Saboda haka suna cewa lalle naman alade, masu cin suna cewa lalle a tabbatar ya dafa sosai saboda tsutsotsi ne, kuma tsutsotsin suna tashi su rayu a jikin mutum su sabbaba cututtuka. To wasu suna cewa ai yanzu an gano dabaran aka dafa shi da fuluku shikenan. To ba wanda ya ce maka a shari'a cewa dalilin da yasa aka hana cin alade saboda yana shi tsutsotsi ne. An ce maka kawai kar ka ci alade ne, kalas. Ka gano dalili ko baka gane ba, ka san hikima ko baka sani. Wannan maganar nake na cewa yana kashe, yana sa rashin kishi, duk ganewan masu hikima. Amma Allah ya riga ya san abin dalilin da yasa ya hana, saboda haram har an riga an gama kawai, kar ba a mashi wani tawili. To wanda aka buƙatar da shi saboda dalilin yana ganin in ma dai ya ci wannan abin da aka haramta masa ne ko ya mutu da yunwa, to shi wannan ba komai, an buƙatar da shi kenan. Ba bagin mai shishigi yana ƙoƙarin ya kawo wa'insu tawili ya ci haram ba, wala adin kun ba mai tawaye ba, wato ainihin ya shishigi kenan, ya ƙetare iyaka. Har idan an buƙatar da kai a bisa lalura don kar ka mutu, misali a tafiya, kana cikin tafiya kuma ka galabaita da yunwa kuma ba abinci, to shikenan sai ka ga ɗaya daga cikin abin da aka haramta cin namansa, to shikenan sai ka ci ɗan daidai gwargwadon hali na maganin mutuwa ɗin, banda batun ka ci ka take ciki kenan, sai ka ci daidai gwargwadon maganin baka mutum ba, ka ɗan ci gaba da tafiya. An yadda ma an ce kana iya ɗan guzurin shi ba, saboda ko da zaka buƙata. Da zarar ka sami na halas, to shi wannan sai a wurgi da shi. To a wajen wannan duk abin da aka haramta ba da wani kaidi akan cewa ya halatta ka ci in dai shi zai taimaka maka rayu. Shi ma wannan maganan dogon bayani shi yana cikin littattafan fiqh. Akwai littafin Sheikh Taifa Al-Mabsut wanda ya kawo dogon bayani kan irin imtirari din, akan in an buƙatar da kai, hatta in an buƙatar da kai ya zama dole akwai abin da ya fi wani. Muƙaddara ga alade ga doki, to wanne ne ya fi sosai? Sai mutum ya ce a gara doki ɗin nan da alade, ko ba lura ba. To idan kuma ga doki ga jaki fa, gara doki. To in ga jaki ga alfadari fa, gara alfadari, saboda shi jaki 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 ne, doki doki. Amma lalle ba a cin doki, ba a cin jaki, ba a cin alfadari, duk haramun ne. Da hasil ma duk abin da ke da kofato haramun ne. Kofato irin wannan kammalalle, in ka lura kofato kammalalle irin na doki da na jaki, an gane irin shi, ba da tsaga. In ka lura Kofatan shanu da sauran zaka yana da wani tsaga haka wanda yake shayayyen abu irin wannan, dangin su gaba ɗaya ba a ci. Haka wanda suke da dagi, da wanda suke da anyab, da wanda suke fira, da wanda suke da cloud, irin wannan fatan da ke tsakanin yatsa da yatsa. A wannan an haramta mai Yahudu ne, banda mu. Mu sai wa'insu nau'in dabbobi. Shi ma dai yana cikin Kitabul A'idma wal Ashir, ba za ka ga dabbobin da aka haramta maka ci. Dabbobin tudu kenan. Dabbobin ruwa ko dama a dabbobin ruwa abu biyu rak aka halatta mana cin naman su: kifi da tsuntsu na ruwa. Duk sauran sun haramta. Kifin ma sai wanda yake da kishir, da tarwaɗa da maciji, duk gidansu ɗaya. Saboda haka wannan yana cikin kitab. Duk lokacin da aka ji an ce maka karka ci abu, to karka ɗauka Allah ta'ala yana kuntata maka ne. Su mutane haka suka ɗauka, sun ɗauka haramun kamar an hana mutum jin daɗi ne. Sam, maslahanka ne, abin da zai kyautata maka ne, domin amfanin kanka ne aka haramta maka. An ga abin cuta ne gare ka aka ce maka karkai, ba wai da daɗi ne aka hana ka. To idan an buƙatar da kai din ma sai ya zama daidai gwargwadon buƙata. Karka zama ba kai zarɓaɓi a cin haram din akan cewa to ai an buƙatar da kai. To in mutum ya har ya aka buƙatar da shi ya zama na dole, to fa inna rabbaka ghafurur rahim, Ubangijinka mai gafara ne mai jinƙai, ma'ana ya yafa wanda aka ci na dole, ba zai kama mutum da laifin cin haramun don dole ba. A cikin irin wannan bayanin na zaka akwai wanda suke cewa ainihin duk abin da aka ma in bai su buƙatar banda wai suka ce banda giya, banda naman alade. To in dai bisa buƙata ne, ba wani kaidi da aka yi maka, sai dai wani ya fi wani, inda wannan to gara wannan, inda wannan gara wannan, amma dai ba wani kaidi. To wannan kenan. Kamar yadda nake ce muku, ba iyakar mutum ya karanta wannan aya ya ci iyakan abin da aka haramta kenan. Ya na wani wanda aka ce mashi wai malami ya ci iyakan ilimin, bai san kare ya haramta ba a inda aka rubuta Alqur'ani. To nan bai ga sunan kare Alqur'ani ba, amma wace masa iyakan shari'a kenan. Alqur'ani wani ya zo da Alqur'ani ya fassara Alqur'ani a aikace da zantukansa da ayyukansa, duk ya san sunna kuma ne gaba ɗaya. To kan mutum ya ji wannan aiki iyakan abin da aka haramta kenan. A wa'insu ayoyin an zo da bayanin haramun, wasu mun karanta a baya kamar a Ma'ida, da sannu kuma za mu karanta wasu a nan gaba. Amma kuma sunna ita ta bayyana mafi yawa, kuma sunna bayanin Alqur'ani. Wa alal ladina hadu harramna kulli dhi dhufur. To ga wanda suka yahudance kuwa mun haramta musu dukkan abin da aka kira mai zufur. Zufur asalin sa ana mutane suna saba nan gane da me zufur ɗin nan. Nan ya ce kullu ma lahu asbu'in min dabatin aw ta'ir, duk wanda yake da yatsu na dabba ko kuma tsuntsu wanda ke da yatsu. Ana cewa akwai idan mutum ya ana cewa idan mutum ya lura da yatsun tsuntsaye da wasu ba, zai ga cewa wasu ba su rarrabu ba, akwai fata tsakanin waɗanda da wannan, kamar na jimina da na agwagwa, ko ba lura ba, za ka ga akwai fata tsakanin yatsan da yatsa. Ana cewa shine zufur. Su ga Yahudu haramun ne, amma wannan hasatan su Yahudawa aka haramta mu, ba a ce duk da mu ba, muna iya cin naman jimina da na agwagwa. To har wala raƙumi yana da shi. In ka duba raƙumi zaka ga shi tsakanin kafan zaka kamar yana da yatsa kamar biyu ne a kofatansa, kuma tsakani akwai fata. Saboda haka shi ma ba su cin naman raƙumi, ko ba lura ba. Amma wannan ba wai haramun ne ga duk cikan ba, wa alal ladina hadu. Su kuma Yahudawa an haramta musu abubuwa da yawa ba domin haramun ne ba, a matsayin horo ne. Wato kamar yadda ainihin wani za a hori mutum a hana mashi wani abu, kamar ana raba abinci bayan an gama kuma a ba da abin sha, sai a ce to shi ko sai ruwa kawai za a bashi tunda ya yi wani laifi misali, ko ba lura ba, ko kuma a ce shi abincin ba za a bashi mai wani mai daɗi ba saboda ya yi wani laifi. To wannan shi su ba akan haramun ne saboda yana cutarwa ga bil'adama aka haramta ma Yahudawa abubuwa da dama da aka haramta musu. Da dama abubuwan da aka haramta ma Yahudawa an haramta musu ne saboda shishigin sai su da ta'annuti da yawan tambayo, su dinga kakare kakare, su dinga kakaro ma annabawan su maganganu. To wannan abu kaza fa, to sai Allah ce to an hana, ko kuma su aikata wani aiki sai a ce to an hana su suka.
Don haka ne aka hana su aiki a ranar Asabar, ba domin aikin ranar Asabar bai da kyau ba, amma su horo ne gare su. Mu muna iya aiki ranar Asabar, horo ne gare su, an hore su ne. Saboda haka kuma aka haramta musu duk abin da yake da rufar na dabba.
Mina ba su ci agwagwa ba, amma ba domin haramun ne waɗannan ba, domin an hore su ne, ko ba lura ba? Yawa, don sun taɓa zuwa mun karanta baya, kullu ta'ami kana illa li bani Isra'ila illa ma harama Isra'ilu ala nafsi min qabla an tunzala at-taura. Suna cewa, to ai ka ce kana bin addinin Ibrahim, to ai Ibrahim addinin sa ai raƙumi haramun, me yasa kake cin naman raƙumi? To sai bayani ya zo cewa lallai raƙumi ba haramun ba ne, ko ba lura ba, ba haramun ba ne, amma su akwai abin da aka haramta musu saboda an hore su saboda laifin su, ko ba lura ba, an hore su ne da shi. Wa min al-baqri wal ghanami harramna alaihim shuhumahuma illa ma hamalat zuhuruhuma aw al-hawaya aw ma ikhtalata bi'azm. Dangane kuma da su shanu da awaki, su Yahudawa an haramta musu shuhumahuma, kitsansu, banda nama jan nama. Nama ja suna iya ci, amma ba su cin kitse. Kitse haramun ne? A horo ne. Sai saboda haka Bayahude a lokacin a addinin yanzu, Yahudawan yanzu ba wai wani Yahudanci suke yi ba, amma dai in dai da gaske ne za su bi Attaura din ne, za su ga cewa an ce ba a cin kitse. Don haka ma ainihin aka ga akwai kaskanci Bayahude ya baka kitse, saboda shi yana ganin an hana shi ya ci. Saboda haka idan ya baka kitse, kai ma kar ka ci, saboda su ne nama sai sun tattara kitse din. Kitse shine ainihin ɓangaren nama da yake fari-fari din. To sai ainihin sai su ciccire shi gaba ɗaya su watsar, an hana su su ci. Haka nan kuma ba kitse kawai ba, a cikin nan sai aka ce illa ma hamalar ruhuma, sai wanda ainihin ya yi ta'alluki da baya, awul hawaya, wanda ainihin ya sadu da uwar hanji kenan. Wato kitsen da ya mannu da baya, ƙashin baya, da kitsen da ya mannu da hanji, to shi ba a haramta musu. Kitsen da ya mannu da jan nama kuwa shi ya haramta. An fahimci magana ai? Ba duk kitse kenan ba, sai kitsen da ya mannu da jan nama. In a cikin jan nama ne, ko da an dafa ne, in ya ga fari-fari, to dole kankare fari-farin ya yar. To me yasa aka yi musu wannan? Horo ne, zalika jazainahum bi baghihim. Wannan haramta musu su, hasatan su Yahudu da muka haramta musu waɗannan, to saboda shishigin su ne. An hore su ne, ba domin wai haramun ne zai cutar da su in sun ci ba, amma in suka ci sun aikata haramun kuma za su gamu da Allah, tunda Allah ya haramta musu. Wa inna la sadiqun, mu kuma masu gaskiya ne, Allah ke faɗin haka nan dangane da duk abin da muka faɗa da muka ba da labarin sa. To shi Yahudu zai san wannan, cewa in yayi karatu zai san cewa shi haramun ɗin da aka yi mishi, akwai wani haramci da aka yi mishi hasatan saboda shishiginsa, kamar haramta masa aiki ranar Asabar. Dun da can ana aiki suka dunga ta'annuti, aka ce to daga yanzu an hana. A cikin addinin nan namu shi ma akwai wani horo na gwaji, ba don wani dalili ba, kamar hana farauta a yayin da mutum ya ihrami da haji, wanda wannan a wannan lokaci namu ba za mu gan shi ya zama tarihi. Amma a da tafiyan da mutum zai hau doki ko raƙumi ya keta hamada daga gari zuwa gari ya je haji, to lallai ba zai ɗauki kwana da kwanaki yana tafiya, kuma ba zai ɗauki duk guzurinsa ba. Saboda haka muhimmin guzuri a yayin tafiya shine mutum ya tanadin kayan farauta. In an yada zango sai a ce su wane su yi rumfa na kwana, su wane su shirya murhu, su wane kuma su je su shiga daji su farauto mana abin da za mu iya samu. Sai su shiga su farauto abin da za su iya farauta kamar barewa,
Zo da shi, sannan kuma a yanka a gasa, sannan kuma inda ɗan garin alkama a fito da shi, a kwaɓa garin alkama ɗin da fulawa, a mutsuka, a ɗan haɗa wuta, a yi hubs, a yi gurasa, sai a ci da roman wannan dabban da aka farauto. Saboda haka babban guzuri ne. Amma yanzu da za ka je haji yanzu nan, kana tashi awa 4 ka sauka a Jidda, in ka shiga mota awa 1 kuma kana Maka. Ina bukatan ka ɗauki wani kibiya da wani abin nan za ka yi farauta? Yanzu kana iya tafiya ma ko baka yi guzurin abincinka ba, jirgin ma za a baka tuwo a cikin jirgi din, kuma kana sauka ga tuwo nan baje baje. Saboda haka yanzu wannan ya zama mana labari. Amma na farko lalle an jarraba su da wannan, kamar yadda Allah ta'ala ke cewa ya yi ko da kuka imani za mu jarraba ku da wata jarabawa domin mu ga wane ne wanda yake da'a. Kar ku yi farauta in kuna da ihrami, farautan tudu, amma na ruwa an halatta muku, kuna iya kama kifi kenan, amma dai dabban tudu ba za ku yi matukan kuna da ihrami da haji. To shi ma shi wannan ya shiga cikin irin wannan nau'i na gwaji da Allah zai maka don ya ga wane ne zai da'a. Shi ba domin shi farauta ƙashin kansa zai cutar da kai ne ba kamar sauran haramomi, ko ba lura ba, nan ana gwada ka ne kawai. Kuma in mutum shi har ya je kashe wata dabba wanda aka hana shi ya farautan ta, to sai aka ce za a hore shi da ya biya da dabban gida wanda ta kama da ita wannan dabban dajin da ya kashe. Shi kuma fuqaha sun dogon magana akai, wanda yanzu fiqhun yanzu wani lokaci sai mu tsallake babin ma mu ce mu huta, tun da yanzu ba ma wannan farautar. A ce wanda ya kashe tsuntsu iri kaza to zai biya da kaza ne. Har sai kaga wani tsuntsun dan ƙarami, amma sai a ce raƙumi ne saboda sun yi kama a wuya. Wannan ya yi kaza, magana mai tsawo a fiqhu a ta sai wasa ƙwaƙwalwa. Amma yanzu duk ba duk dai tun da mun sai wani zamanin kuma kila in zai dawo, amma yanzu dai kam lalle ya riga ya dai tafi dai, ya zama tarihi. To wannan irin nau'in wannan jarabawan ke. In ba haka ba, duk sauran mu abin da ka ji an ce mana an haramta mana, to fa saboda zai cutar da mu. Har wala mu ma a cikin naman da ake ci, naman da ake ci din wanda ake yankawa a ci, mu ma akwai wasu bangarori da aka haramta mana. Shi ma wannan za ka mafi kyan shi ka karanta shi a cikin Kitabul Ad'ima wal Ashirba. Karka ji wannan dan bayani dan kadan da muke a tafsiri ka ce ya wadatar. Yana cikin littafi. Za ka ce a cikin an jera wa'insu abubuwa kamar guda 11 wanda ba a ci daga cikin jikin dabbobi wanda aka yanka. Sun hada da saifa, ba cin saifa. Sun hada da wani irin wani kashi, wani irin jijiya da ko lakka ake ce masa lakka, ko wani dogon jijiya haka fari, yana da ɗan tauri. Ban san ma za a yi mutum ya cin wannan ba, yana da taurin gaske, tunda ainihin har akan yi ɗinki ma da shi. Shi ma ba a ci. Kuma ba a cin ‘ya'yan unsannai da kalib. Wasu har suna ɗauka a riƙa ba yara su ci, ba a ci sab ‘ya'yan unsannan dabba. Shi ma duk wayannan ana tattarawa ne a wurgar ko a haƙa rami a bizne. Haka kalib, ainihin kan azzakaran dabba ko wace iri ba a ci. Haka kuma ainihin farjin mace shi ma ba a ci na dabbobi. Duk ba a cin abubuwa ne kamar guda 11 aka jera su daga cikin dabbobi din ba a ci. Shi wannan haramun ne, ana tattara su ne a fitar a zubar. Saboda haka idan ka je ka sai balangu a wajen wanda suke gana ana cin saifa, an ka tsinci saifan sai ka tattara ka watsa, saboda akwai bambanci tsakanin wasu na ganin duk kawai shikenan ana iya ci, amma lalle akwai masadar da suka nuna haramcin abin kuma da ingantattun hadisai. Ba lalle ya zama in ka karanta hadisi ka ɗauka ka san kowane hadisi ba, ko ba lura ba ne. Kan bayanin cewa karin fa mutum ya dogara da kawai ya ce ya ji a wajen tafsiri an ce kaza, saboda ko mene ka ji ana faɗi in a hukunci ne, to za ka samu yana da wani lokaci yana da sharuɗa da wa'insu ƙa'idodi wanda sai ka karanta a mahallinsa za ka gane, ko ba lura. Kar wannan ya wadatar da kai. Mutum ya karanta Kitabul Ad'imati wal Ashrbati zai ji cikakken bayani.
To wannan kenan, wato ko masu cewa kaza haram ne, kaza kaza halas ne, to yanzu mun gaya muku, na'am, muna da haram da halas, amma kun ji abin da Allah ya haramta. Da haramtawan Yahudawa su na daban ne, su an musu sakamakon shishigin da suke yi. Amma abin da aka yi ma wannan manzo wahayinsa, shi ga abubuwan da aka haramta. Wannan ya nuna abin da aka haramta ma Yahudawa hasatan saboda bagai ɗinsu, mu ma ya haramta gare mu? A'a, saboda su, saboda shishigin su ne. Kamar al misali, kitse haramun ne ga musulmi? A ba haramun ba ne. Su haramta masa shi da aka yi na musamman ne, haramcin musamman ne saboda shishigin su. Sai qulu allazina ashraku fa in kazzabuka fa qur rabbukum dhu rahmatin wasi'a wala yuraddu ba'suhu 'an al-qawmi al-mujrimin. In sun karyata ka bayan duk bayanin nan da kai musu, kun ji haram, kun ji halas, in suka ce to ai wannan ainihin kawai ka zo ne kawai da bayananka da sauransu, mu dai abinda muka sani tun iyaye da kakanni mun san cewa ainihin wa'annan abubuwa ba a ci, to kuma mu za mu ci gaba da tsayawa akan abin da muka gada iyaye da kakanni. Muna nan akan bahira da sa'iba da wasila da hab, saboda gadon gidanmu ne. Idan suka yi faɗi haka nan, to me za ka ce musu? Ka ce to fa rabbukum zu rahmatin wasi'a, ubangijin ku mai yawan gafara ne, mai jin kai. To kaga sai an mamaki ke za ka je in sun karyata ka, to ka ga mazu shi azaba. Sai aka ce to ka ga musu kuma kun karyata, in dai har kuka tuba kuka dawo kan tafarki, to rahama Allah na da yalwa. Sai ce babu shakka anan mai sharhi ke cewa wannan ana magana da manzo Allah ne sallallahu alaihi wa sallam. Kun ba shakka duk wanda ya karyata shi kafiri ne, ko da ko ya yi imani da Allah da ranar lahira. Wato ko da mutum ya yarda da Allah da ranar lahira, amma sai manzo Allah ya faɗi magana sai ya ce masa ƙarya ne, to ya kafirta. To amma tare da haka nan Allah ta'ala ya ce ma manzonsa kai gaya masu wa'annan kafiran da suka ƙaryata ka, rabbukum zu rahmatin wasi'a. Saboda dalilai biyu. Na farko, kwadaitarwa, a targhib fi rahmatillahi wal hifz ala nawaliha, domin ainihin a kwadaitar da su cewa to in dai bayan ka karyata manzo Allah, bayan nufin shikenan kuma an gama ba. In shi Allah yana da rahama mai yalwa, in dai haka tuba shikenan zai yafe maka. Saboda kaga sai a kwadaitar da su a tuba din. Abu na biyu kuma, bisa ya hau kan wanda yake shirye da mutane, yake ilmantar da su, to ya je ga zukatan su, yana karanta muku sharhi, ya je ga zukatan mutanen da yake ma wa'azi ɗin nan da tausasawa da raushi, domin ko ya sa ainihin zuciyarsu sako haske ya shiga cikin wannan zulma dukkan da ke cikin zukatan nan nasu. Ko ba lura ba? Wato kenan wani dalili na farko domin a jawo hankalinsu ga rahamar Allah. Dalili na biyu shine domin shi mai wa'azi mai son ya shirya da mutane ba kausasa musu yake, yana yin musu da tausayi ne da rausasa. Kaga idan suka ce kun karyata, to shikenan za ku gamu da gaman ku, za ku sha wuta. To shikenan kaga cin to shikenan ya mace mu yan wuta ne, shikenan babu sai su tafi abin su. Shi mai wa'azi kan tausasa mutane, kuma sannan kake iya gane masu wa'azi irin na annabi da masu wa'azi ba irin na annabi ba. In ka ji mutum yana wa'azi yana ta ce, yana ta kora mutane, yana ta jefa su a wutan jahannama, ce ku tafi kawai, ko ku kafirai kawai, yan wuta kawai, kawasa sa musu, yana ta gallazawa. To wannan ba wa'azin annabi yake yi. A ina ya samu wa'azinsa? A lalo ba. Kada mu shi ma ya ce ai mu ma mu mishi da kaushi. Sai mu ce to ka lalo ba, in dai wa'azin annabi za ka yi, to shi da tausayi ake, ko ba lura ba? Saboda haka in kana son mutum da shirya, ba so kake ya bace ba. Saboda haka bai kamata kawai ka ce mishi kafiri ka tafi ka bashi. To in kafiri ne ka tafi ka bashi, in ya mutu ina za shi kenan? To kai ina kake son ka je kai?
Me ma'anan wa'azi? Me a makasudin wa'azi? Ba kana so ka shirye da mutane ba? To ni na ta kawai ne, in kana so ka shirye da mutane, kamar yanzu wa'in suna ganin muna bata ne, muna son to Allah a zo a shirye da mu, a daina cewa jinin mu ya halatta a shekar ai kaza kaza kaza. To a shirye da mu mana, ko ma samu ji mu tafi aljanna tare, ko ba ka bane? Abin da ya kamata kenan, ba kawai sai a dinga jafa'i ana ta watsa abubuwa ana wannan kafirai mushrika yan wuta, kashe su za a yi sannan a sami zaman lafiya. Da annabi da ya zo da sai ya kashe kafirai, da ya ga gani mana da akwai musulmi kuma na ga gani an gama kenan, iya an gama kenan. Sai ya zo yana ana da tausayi ana ta kiransu, har wasu suna ta kaushi din, suna ta kaushi, suna ta kaushi, har kuma dai kaushin kuma dai wata rana kuma dai haske din da ake gwada shigar da shi a cikin zuciya sai ya sami dan wurin shiga. In ya dan sami shiga sai ya dan fara tasiri, sai kaga kuma mutum ya zawo ya dawo ya gyaru. To haka dama ake so, ana so a shirye da shi ne, ba ana so a halakar da shi ba. In ko har ya halaka, to gobe kiyama ba zai zargi kowa ba sai kansa. Ba yadda za a yi ce ai manzo Allah ne kawai sa mashi ko ya mishi ya gallaza mashi magana yasa ya addini, ko ya ce ai Allah ne bai mashi da sauƙi ba, an gallaza mashi. Zai ga duk an mashi taushin duk aka yi, an mashi duk an masa nasiha yadda ya kamata. Kaga wannan hujjojin kaza haramun ne, ai duk da hikima aka gaya musu, ba kawai an ce muku ko kafirai ku da yara ku ce eh to in haramun ne ina hujja? Am kuntum shuhada idh wasakum Allahu bi hadha, nabbi'uni bi ilmi in kuntum sadiqin, nabbi'uni bi ilmi. Haka ake magana, ina hujjanka? Wani ko in ka zo ka to tsaya a karanta hujjar, a muna dai maka nasiha, mun ga maka wannan abu. Sai ka ce to a zo a karanta mana. Na ko wani yana ga mana kadan, wasu sun je wasu na mishi nasiha, kuma maganganun da yake gaskiya yana sa mutane su shiga shi'a, saboda ka sana mishi nasiha ya daina. To sai ce to su malamai ne, sai ce to tun alhamdulillah malamai ne, alhamdulillah ga littattafai, ga Buhari, ga Muslim, ga Abu Dawud, ga Nasa'i, ga bismillah, zan ku zo mu dan zauna dan kawo in ka kawo muku hujjojin. A muna dai maka nasiha ne, muna maka nasiha, a zo mana, ba gaskiya ake so ba, a zo a kawo, muna mun ga mun maka nasiha din. Sai suka gudu, sai suka gudu, kenan sun gama nasiha din. Wato kenan sai ce to ba a san gaskiya kenan, a ina son a kafa hujja ne, a gawo gashi a rubuce ne ai. To ga wannan aka ce aka to idan haramun ne Allah ya haramta a ina? Yanzu ko ka ji na ce maciji haramun ne, to tambaye ne ina nake, zan nuna maka. Ko baka lura ba a littafin sunna kuma cewa ainihin hujja ne, shikenan kuma hujja ya zo maka an yanke maka hujja, ba kuma sai kai tawili ka ce ai a mazhaban wani shi ya halatta, sai ka je ka ce ko ba ai sai ka iya yaɗi ko ke da shi bai ga wannan hadisin bane ai ko. In wani mai fiqhu ya ce eh ana iya cin maciji in an aminta da sunnan shi, to wasu fuqaha sun ce lalle duk abin da manzo Allah ya ce a kashe shi ba don a ci ba to a wurgar, to lalle ba a ci, don da ana ci da sai ci a ci. To kaga sai a ce to a kawo ilimi, a kawo hujja, alabashin an kawo hujjan sai kuma ya rage maka kuma naka kuma, amma ba sai a ce sam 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 kawai shi kawai abin da kawai mutum ya tsaya kamkamuci abin da ya gada shine kawai addini ko kuma ai faɗa ba. To duk da haka nan aka ce to in sun kare ta kasance su dai gado gargajiya za su yi kawai, ba ruwansu da wani hujja. To ka ce musu to rabbukum zu rahmatin wasi'a, amma kuma shikenan magana wala yuraddu ba'suhu an alqawm al-mujrimin, kuma ba abin da ke komar da azabansa daga mutane masu laifi mujrimai. Wato kenan duk da rahamarsa kuwa in har ka ƙi ka karkato ka samu wannan rahaman har ka mutu a haka nan, to ka gamu da shi, to ba kuma yadda za a yi a ƙwace ka, ba mai kwatan ka, ba abin da zai tunkuɗe maka azaba. Saboda haka yanzu ka zo ga rahaman tun farko kafin ka je ga azaba ɗin. Yanzu kana da daman ka zo ga rahamar Allah tun baka mutu, amma in ka mutu kana ta cijewa da gaddama akan cewa gadon gida zaka bi da gargajiya, to ran da ka je wajen Allah baka da hujja, to nan kuma me zai tunkuɗe maka? Babu kuma yanzu.
Sai yaqulu alladhina ashraku law sha Allahu ma ashrakna wala aba'una wala harramna min shay.
To ko ba ga maka ba wannan sun ce ne, wato Allah ta'ala ke ga manzo ga za su ce haka sun faɗa.
To ai da Allah ya ga dama
Ai ba da ba mu zama kafirai ba da mu da iyayenmu, da kuma ba mu haramta komai ba, tunda Allah ya ƙyale mu muka haramta bai mana komai ba. To ai kaga ya yarda ke. Wannan logic ne? Wannan hujja ne na hankali? Mene amfanin aiko da saƙo a ce maka kayi ka sami lada, a ce maka ka bari ka sami lada, a ce maka in an hana ka kayi kana da zunubi, in an ce maka kayi ka ƙi kana da zunubi, kuma za a taso mutane gobe kiyama a yi musu hisabi, akwai wuta akwai aljanna. Mene amfanin wannan saƙon? Dama ainihin komai yana tafiya bisa ɗabi'a ne. Duk abin da dama in Allah abin da yake so a yi sai ya sa mutane mutum ya riƙa yi kawai haka. Kai mutum an baka hankali, ko ka taɓa ganin annabawan tsuntsaye? Akwai su da annabawa? Ko ka taɓa ganin sun taru wajen malami yana musu tafsir? Tsuntsayen? To dabbobi ma ko shanu, ka taɓa ganin shanu sun je kace a ina za ki ne sai nan gidan kace tsani wajen malami in ji malamin sa shanu? Ka taɓa ganin haka ne? Saboda mene? Su suna ɗabi'a, suna aikin su bisa ɗabi'a ne, ba su da haram ba su da halal, ko ba lura ba. Don haka ma a shari'a ba a horon dabba. Inda za ka yi shanya akuya ta zo ta cinye, ta ci halas. Ita dabban ba a dukanta, in aka duke ta an yi zalunce ta. Don ita in ta ga gari kawai ta ga abinci, garin waye ina ruwanta? Ko ba ruwa ba ruwanta, in ta ga gari ta ga halas. Saboda haka idan ta ci gari, ainihin idan laifin na mai dabban ne, mai dabban zai biya bisa shari'a. Ko ta shiga gona ta shuka, ta ci shuka, shi mai dabban ne in laifinsa ne, shi ne zai biya, amma ba a horon dabba. To kai mutum an riga an maka hankali, an bambanta ka da dabba. Shi yasa kai ake koyar da kai. Ya za a yi yanzu ka ce kuma to a ƙyale ni mana in yi, me yasa Allah ya ƙyale ni nake aikata haramun din? Ai ya yarda kenan. To ka zama mene kenan? Ka zama dabba kenan. Ko ba lura ba? Kaga akwai idan tana iya in aka dake ta sai ce to me yasa ake doka ake kin ci gari ci to ba me yasa aka shanya? Da ba aje garin ba ta gani za ta ci? To sai ita sai ta ce to wannan in dabba za a tambaye ta sai ta irin wannan magana da wa'annan mushrikan nan ke. Da Allah ya ga dama ai da ba mu zama mushrikai ba da mu da iyayenmu, kuma da ba mu haramta komai ba. Tunda muka haramta din to ai kaga Allah ya ga dama mu ya haka nan. Wana ya yarda kenan suke nufi. To wannan ba hujja ta hankali ba ne, ko ba lura ba, ba hujjan hankali ba ne. Mutum da aka bashi hankali aka nuna masa abin da yake daidai da abin da yake ba daidai ba, shi an bashi zaɓi, ko ba an bashi zaɓi, in ya ga dama sai abin da yake ba daidai din ba, in ya ga dama ya fi ƙarfin zuciyarsa ya abin da yake daidai ya fasa abin da yake ba daidai ba, in kuma zuciyarsa ta fi ƙarfin sa ya bi son rai, shi mutum ne. Saboda haka in ya bi son rai shi yasa yake da horo, shi yasa ya zama ainihin akwai za a hore shi, yana akwai lada akwai zunubi. Ka ji dalili kenan. Ba ana rayuwar mutum ba bisa ɗabi'a ba ne, bisa shari'a ne. Shi an mashi ka'ida ne, aka ba shi hankali aka ce bi ka'ida ne. To irin wannan magana, irin wannan hujja na wa'annan mushrikai da suke cewa law sha Allahu ma ashrakna wala aba'una wala haramna min shay, wannan ainihin logic ne na ainihin na logic ne na rashin hankali gaskiya. Don ya kamata ainihin a ce ainihin hujja an tsora ta bisa hankali ne, wannan ba hankali ba ne sam. Da yawan mutane akwai ma wanda sukan ga kamar cewa wai to me yasa Allah ya ƙyale ake kaza? Shi ko ga to me amfanin a nuna maka daidai, a nuna maka ba daidai ba, ka zaba a gwada ka. Ko ƴan adam ba kuna yin haka nan ba, ba kuna karantar da mutane a yi musu jarabawa ba? Ko sannan a ce ga wannan ya ci har a bashi abin nan a yaba masa. To a zauna mana a karatun ba jarabawa, an tashi duk a ba kowa certificate, a ce kowa ya sami distinction. In za a yi haka nan wani zai damu da ya karatu? In duk an gama duk za a ba ku certificate daidai wa daida. Kana tsammanin wani zai je karatu? Ba ma za shi ajin ba, ba zai ma karanta littafin mutum da yake dai in dai sunan shi na rijista za a ba shi certificate.
To inda za a yi haka nan, a ce ga wata jami'a an yi mata makaranta, ana fidda likitoci ne ma a wurin, amma ba a karatu, ko ba kai karatu ma za a baka certificate ka zama likita. To wa'in sai likitoci za a fita? Ko kuma a ce ma ba sai an yi karatu ba, in ba mu da likitoci, kamar a ce likitoci sun yi kaɗan ba, a ce to a samo mahauta kawai mana a ba su, za a ba su certificate su zo su ta fiɗa, ba dai fiɗa ba me zai faru? Ba sai aka je asibiti ba sai mutuwa ba, makasa kenan ya dace a mawarka. Maza ana ce mustasha ba mawarka, to makasa kenan. Sai a je kawai mahauci ya feɗe cikin kawai, ya ce yawa na ga ciwon, sai ya cire, sai ya ɗinka, ya ce kawo allura ne, ya kashe shi ya gama, ko ba haka ba? To tun da yake a bisa ka'idan ku, ku kanku na hankalin ku kun san cewa lalle ana gwada mutum har a yaba mashi ko a kushe masa. To ya kuke tsammani ku yanzu Allah ta'ala zai yi ku haka nan, ba zai gwada ku ba yabo ba abin nan, wai sai kawai da abin da kuka yi haka Allah dama ya ga daman ku. Wannan ya tashi a tutan hankali ko? Yawa. To wannan dai irin dai wannan hujja din, kazalika kazzaba alladhina min qablihim hatta zaqu ba'sana. Haka wanda suka ƙaryata kafin su suka ji irin wannan hujja din suka bayar har suka ɗanɗani azaban mu. Wato kamar mutanen Ad da Samud da mutanen Nuh, duk haka suka yi irin wannan logic din cewa to kai ka zo ka ce mana wayannan ba iyayen giji ba ne. Wa qalu la tazarunna wuddan wala suwa'an wala yaghutha wa ya'uqa wa nasra. Kuka ce wannan mutumin ya zo ya ce a daina bautan wannan, tun da muke abai wayannan muka san su ne iyayen giji, ya za a bari? Ya kaga yana ta kawo in hujjoji, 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 ya hankali wai Allah wai dama wayannan ba su ne iyayen giji ba, Allah ne ya halicci komai. To mun ji dama shi ya halicci komai, amma me yasa iyayen mu ya ƙyale iyayen mu suke bauta musu? Mu ma ya ƙyale mu muna yi. Har tufana ta zo, tufana ya zo ya halaka su, haka suka yi. Haka mutanen Salihu su ma suka yi. Kawai a zo a ce mana kaza kaza, to in haka nan ne kaza mu ai wannan haka da me yasa Allah ya ƙyale mu muka yi haka? To kuma ga amma mamaki zaka ga yanzu mutum ma ana cewa yana da ilimi sai ka ga kawo irin wannan hujja. Cewa akwai wani ya rubuta wani littafi wai yana cewa ma ba Allah banza, wai inda Allah me yasa ya ƙyale ake abubuwa haka irin wannan bai ce komai. Yana ganin azzalumai suna zalunci bai maganin su ba. Yana ganin talakawa ana ta zaluntar su, Allah bai taimake su. Shi yana ganin ba Allah din shi yasa. Wani littafi ya rubuta, har wani yanzu yana yawan in karanta, nace ba ni buƙatar karanta, mahaukaci ya yi rubutu in je na karanta. Wannan ba hankali ba ne, saboda shi hujjan da yake bayarwa ba ma hujja ne ba na hankali. Domin menene dalilin yasa aka halicci mutum aka ɗora shi a doron ƙasa? In ainihin zai riƙa tafiya bisa ɗabi'a ne, ɗabi'arsa ta zama natural. In baya son ya tashi ma sai ga jikin shi ya tashi, in baya son ya miƙe sai ga ya miƙe zumba, in yana son ya cuta sai ga ya kasa cuta, in yana son ya alkhairi sai ga alkhairin ya je ai, ko baya son ya kawai sai ga yana yi. Kan mu kaddara kawai sallah biyar ɗin nan kawai gari na wayewa kawai sai ka ga jikinka ya tashi kawai, sai ya tafi da kai wajen alwala kawai sai alwala ya ce ka, sai ya tafi da kai kawai sai ka kana ruku'u da sujada kawai ya sallace ka. In azur ta kuma sai ka ga ya nufi da kai kawai haka nan ya sallace kai, ya la'asarance kai, magabarance ka, ya isha'ance ka. To kai kai sallah ko jikin ka yi an yi da kai ne, saboda ka baka da lada kenan, ko ba lura ba. To idan ya zama cin tuwo ma ba haka nan ne ba, dan me zaka ce sallah ya zama haka nan? Ba kai kake neman tuwon ka kwaso ka tura a bakin ka ba, ya taso tuwon mu ne shiga bakin ka ko? Wannan san ba hankali ba ne, ba hujja ne na hankali ba. Amma abin mamaki sai har yanzu masu ilimi suna kafa hujja da wannan, har ma suka su azzalumai suka riƙa cewa to ai Allah ya ce Allahu malikal mulki, ba gashi ya ba su mulki ba. To in Allah baya son su da mulki me yasa ya ba su? Sai su yi ta abin da suka ga dama, suna ganin cewa to tunda dai Allah bai masu komai ba ai ya yarda da abin da suke yi. Wannan ba hankali ba ne. Haka nan azzaluman da suka wuce kafin ku an ce muku Allah ya yarda da abin da suka yi, Allah ya yarda da abin da Fir'auna yi ne, amma ya ƙyale shi. Ya ta abubuwan da yake yi tun kafin zuwan Musa, bayan zuwan Musa ya ƙara ƙaimi. Amma ranar kamun Allah rana ɗaya ce.
Sannan an gama, shikenan. Ko kuma ko da ba a yi maka kamun duniya ba, in ce ko da za ka mutu ko, to shikenan, Allah ta'ala baya gaggawa, saboda ya san ba za ka tsere masa ba. Za a koma, za a tattara ku ranar lahira, a ba ku littattafan ku, duk abin da kuka aikata gashi nan, sannan kuma ga sakamako, za a yi kotu ma, a zo a tantance komai, sannan kuma mutum ya je ga ya cimma inda aikinsa yake. To kaji dalilin ƙyale mutum kenan. Yawa, saboda haka ba yana nufin in kana yin abu ba daidai ba wai Allah ya yarda da wannan kenan. Wala yarda da ibadihi al-kufr wa in tashkuru yardahu lakum. In kuna yin abu ko ga an ƙyale ku, ba ana nufin in ba mai kyau ba ne an yarda ne ba, ko ba lura ba. Wasu na ganin kamar idan su suna saban Allah suka yi wa abin da ya same su, kamar Allah ya ƙyale su. Na'am, ya ƙyale ku, amma ɗan gajeren lokaci, kamun sa na nan tafe. To haka nan irin wannan logic din haka na farko suka yi, qul hal indakum min ilmin fatukhrijuhu lana. Ya wato ka gani, kaga hujja kenan, kaga hujja. Qul hal indakum min ilmin fatukhrijuhu lana fa'tuni bi atharatin min ilmi in kuntum sadiqin. Nabbi'uni bi ilmi in kuntum sadiqin. Ilmi hujja. Wa yanzu magana kenan. Yanzu ku har a naɗa ƙasar nan, har a hurin ƙaho a tashi duniyan nan, ba a da wani hujjan da ya wuce ilimi. Al'ilmu hujja. Yanzu ilimi shine hujja, ka kawo dalili. Yanzu idan da gaske ne duk abin da kake yi in Allah ya ƙyale ka ya yarda ne, to a kawo hadisin da ya ce hakan, a kawo ayan da ta ce hakan. Ya ku mutane, in kuka ga kuna abu, ko ga ban muku komai ba, na yarda da abin da kuke ke. A kawo ayan da ta ce hakan. Tunda Allah ta'ala ce ga abu mai kyau, ga maras kyau, ya ce kuma wala yarda da ibadihi kufr wa in tashkuru yardahu lakum. To kaga yana nufin in kuka kafirce ba ya yarda ba ne, ko ba lura ba, ko da ya ƙyale ku. Ganin an ƙyale ku a hujjan Alqur'ani ya nuna ana ƙyale mutane ba domin an yarda da abin da suke yi ba ne. Saboda haka rashin ganewa ne mutum ya ga cewa to a me yasa Allah ya ƙyale azzalumai suke tursasa bayansa, an kashe masa annabawa, amma ba ga ainihin sama ta wurgo wuta ko a sun zazzar da waɗannan, saboda ba za a tsere ma Allah ba. Ya aje ka ne yana gwada ka. Saboda haka za a koma ga makoma, shine dalili. Wannan shine ilimi abin da ya nuna kenan. Amma in kuna da wani ilimi da ya ce in duk abin da kuka yi kuka gaji shiru Allah ya yarda ne, to ku kawo. Wal hal indakum min ilmin, kuna da ilimi ne, ma'ana ilimi wanda yake gadajje, wanda aka samu an wani, an wani, an wani, aka ce dama tun lokacin da Allah ya aiko Ibrahim alayhi salam da sako, ya saukar da aya ya ce in kuka ga mutane suna abu Allah bai masu komai ba ya yarda ne. To ilimi kenan, sai a fito da shi in wani littafi ko ba haka ba ne? Ko da wani ainihin gado ne na takarda sai ka ku babu. Ina yake wani ilimi? Hal indakum min ilmin fatukhruju lana, ku fito mana da ilimi. Kuna da ilimi ne ku, to ku fito mana da shi. Wato wata takarda kenan da aka rubuta hakan, to ku fito da shi mu gani. Wato kun ce shirka daga wajen Allah ne, ko Allah ne ya sa aka yi shirka, ko ba ai Allah ne ya ce a bauta ma wani ba shi ba. Ce ai ya ce haka, to ba ga ya ƙyale ana bauta ma wani ba shi ba, yana gani. Sai ce to a ina ne ka ji an ce Allah ya ce in kuka ga mutane suna aikata abu ban ce musu komi ba, ko ba mun yi musu komi ba, to na yarda da abin da suke yi. Ko kuma in kuka ga mutane suna sabo sai kuka ga ba wani abin da ya same su, an yarda da abin da suke yi. In ilimi ne a kawo, a fito da shi. Har a naɗa ƙasa ba hujja sai ilimi. Al'ilmu hujja. Amma ka ga mutum gado ba hujja ba ne, gargajiya ba hujja ne, kuma ƙarfi ba hujja ba ne. Abin da yake hujja shine ilimi. To in ko wannan ilimi akwai inda za su kawo wannan ilimin kuwa? Babu. Babu. Bayan za su zo su kawo ilimin sai lalle Allah ne ya ce a shirka. In tattabi'una illa dhann wa in antum illa takhrusun. To ku ba kuna bin komai ba ne sai zato. Shi ko zato
La yughni min al-haqqi shay. In kana zato sai ka kankare abin nan gaskiya, abin da yake tabbatacce da zato ba zai yi ba. Wa in antum illa takhrusun, kai ko ƙarya ma dai kuke kawai kun yin kare kuka faɗa, amma dai ba hujja na ilimi. Qul fa lillahi hujjatul baligha, kace mai hujja ma'ishiya ta Allah ce. Walau sha Allah hadakum ajma'in, da ya ga dama da ya shirye ku gaba ɗaya. Yawwa, to kaji dalili ke, domin da Allah ya ga dama da duk sai mutane shiryayyu. Ba yayi a cikin mala'iku akwai ƴan tawaye ne? Akwai mushrikai a mala'iku? Babu. Ba ma mai sako sam a cikin mala'iku. Duk mala'iki yana aikata abin da aka sa shi ne, baya saƙon Allah sam sam sam. Da Allah ya ga dama sai ya yi mu irin hakan, sai mu zama kamar mala'iku. To amma sai ya yi mu yadda ya yi mu, ko ba lura mu mun bambanta da mu da aljannu, mu ne sakalai ne, mu mukallafai ne, an kallafa mana, an nuna mana hanya najadai, ga abu mai kyau ga maras kyau, aka ce to zaɓi na zaɓa, in kayi mai kyau ɗin nan ga makoma, in kayi maras kyau ɗin nan ga makoma, wanne kake so? Yanzu zaɓi ya rage naka. Ka ji mu yadda aka yi mana ke. Su mala'iku ba a yi musu haka nan. Saboda haka gobe kiyama ba aljanna ba wuta ga mala'iku. Amma shi mutum da aljan, shi akwai aljanna akwai wata Najeriya, za akwai hisabi. To shine dalili da Allah ya ga dama duk sai ya shirye da ku gaba ɗaya ku shiryu, amma da ya ga daman ya haka nan sai ya ga daman ya ba ku zaɓi, mai shirya ya shirya, mai ɓace ya ɓace. Akwai gidan sakamako. Kun jira ku irin halittar ke. Kuma kar ka ce Allah ne ya kware ka yi ka haka nan, da ya yi ka mala'ika da ya fi maka, sai da ya baka zaɓi. Kila in ka mutu zaka gane. Sai da aka ba mutane zaɓi, to a yi ku kamar mala'iku ne kawai tsaf, ko kuwa ba aljanna ba wata, ko kuwa a yi ku mutane a shiri a zo da doron ƙasa, a nuna muku haram da halas, a nuna muku gaskiya da ƙarya, ku yi alƙawarin cewa za ku bi daidai ku fasa daidai ɗin, ku fasa ba daidai ba kai zan ce. Idan kuma kuka yi daidai za ku je aljanna, in kuma kuka yi ba daidai ba za ku je wuta. Kun ga kuma aljanna nan ga daɗi. Mutum ya shafa ya ce kai daɗin nan na bashi, ya ce a gwada ɗin a kai ni wajen gwaji. Kai alƙawarin ba za ka saba, lalle ba za ka saba ba. To da ya zo kuma ya bututtuke shi ba haka ba. Qul halumma shuhada'akum alladhina yashhaduna anna Allah harramaha, ba kace ku kawo shaidunku da suka yi cewa Allah, da suka nuna shaidan cewa Allah ya haramta waɗannan abubuwan da kuke cewa wannan haramun haram, ku kawo shaida. To za su kawo shaidan, suna da shaida? Ba su da shi. Fa in shaidu fala tashhad ma, in suka ce to muna da shaida, me ya shaidan nasu? Ai tun iyaye da kakannin mu haka suke, kuma Allah bai musu komai ba. Zai wuce wannan? Ai ba shaida ba ne. Dama an ce wannan ai ba shaida ba ne ko? Saboda ka kai kar ka shaida da su, ka ce to ai ƙarya kuke. Yawa. Wato ma'ana ka ce da su kun yi ƙarya kuke, wannan ba shaida ba ne. Yawa. Wala tattabi ahwa alladhina kazzabu bi ayati Allah, kar ka bi soce soce ran wa'anda suka kazzabu bi ayatina, wanda suka karyata ayoyin mu. Walladhina la yu'minuna bil akhirati, wanda ba su iman da lahira, wa hum bi rabbihim ya'dilu, wanda suke daidaita wa'ansu ababen halitta kenan da Allah, su ce daidai suke, wanda suke ganin Allah din da wani duk ɗaya ne, da Allah da abin da ya halitta, har ma da abin mamaki ma har da abin da suka yi da hannunsu, su sassaka gungume, su sassaka su sassaka su ce shi ma Ubangiji ne irin Allah. Kai dan adam, dan adam, abin nasu da ban mamaki. Yanzu da Allah ko mutum ya sassaka gungume, da shi da gungumen za su zama ɗaya? Da shi da gungumen wa ya fi? Ai ya fi gungumen, tun da gashi ya sassare shi ma. Ya sassare, wai amma kuma sai ce wai shine Ubangiji. Wai kuma ya je roƙe shi gungume, to ga alamar ya rikirkice, in baka sa hannu ba, ba kuma mafita. Kai dan adam, in ya lalace yakan koma asfala safilin, har dabba sai ta bi shi. In ya gyaru kuma sai ya fi mala'ika. Dan adam kenan. To za mu dakata nan. Allah ka gane da mu abin da muke karantawa, ka shirya da mu da shirin da ke ci, ka tabbatar da mu akai, ka nuna mana gaskiya gaskiya ka ba mu ikon bin, ka nuna mana ƙarya ƙarya ka ba mu ikon kauce mata, ka ɗora mu birbishin soyace-soyacen rayukanmu da munanan ayyukanmu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم طبنا وارحمنا وأصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنا من الفواحش ما ظهر منها وما بطن، وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان.